Ba yanzu haka zai jefa duk wanda kaga ya galibin mutanen mu da suke zama soja, suke zama 'yan sanda, ba fa wanda yake tura su, suke zuwa su yi fafutukar su. To kana sa ran za su iya kare addini tunda babu gudunmawa da kuka ba su? Akwai wanda masallacin Juma'a ta tura ya zama soja? Amma nawa ne wanda coci ta tura suka zama sojoji, suka zama 'yan sanda, suka zama immigration? Amma mu tsakanin mu iya abin da za mu iya shine kawai mu yi sallah, assalamu alaikum, shikenan an tashi. Amma batun maganar matsala in ta taso a taimaki matasan mu, wala ba ma iya yi tsakanin mu. Za ka gashi kuna da masu kuɗi a unguwa, ba za su iya yin wannan ba. Matashi yana neman soja, za ka je ka ga haka zai je fafutuka, wani ma ya sai da duk kadarorin da yake da shi je ne ba ya samu. To shi yasa za ku yi ta bibiyan shi yana kuna ya taimaka ma addini, ba zai yi ba, saboda bai ga abin da addinin ta masa ba. Amma misali a ce duk wanda suke da yanzu misali shi wannan da ya gama, da ya samu wannan matsayi, a ce ta ƙarƙashinsa yana nan tare da mu ba? Yana nan ba? Wannan ta ƙarƙashinsa akwai mutanen da yanzu misali sun amfana da ta fuskan sama musu aiki a ƙarƙashin ma'aikatarsa. Kana zama za su manta da shi? Ko an haɗa kai da shi cikin al'umma da ake da shi a ce to wane masallaci ta tura ka, dole yanzu kuma duk albashin da zaka samu cikin wannan dole ka taimaka wa masallaci da ita. In rikici ya taso masallaci, ka kare mana masallaci. To wannan duk yana daga cikin rashin ajanda da bamu da shi yasa ake samun matsala, wanda za ka ga mutane ga su nan tun daga kan 'yan siyasan mu har zuwa ma'aikatan mu, duk ba addini ba ne a gaban su. Saboda ba wanda addini take turawa ya wakilce ta. In zaɓe za mu yi, ba wanda, duk wanda kaga ya tashi ya zama ɗan siyasa a nan Najeriya, ya je ya kai matsayin da ya kai, ba wanda ya taimake shi, haka shi ma ya tashi ya fafutuka. Iyaka kawai in ya zo taimakon da za ku masa shi da ku zaɓe shi, amma bayan fagen da ya yi fa, to ita ce matsalar da ake samu. To shi yasa a wannan mataki nake jan hankalin mutane, duk abin da za ka shiga ya zama da cewa kana addini yana da kaso a cikinsa, kuma ka sani cewa kana wakiltar addinin ka ne, kuma ya zama da cewa addini kuma yana amfana da kai ta wannan hanya. Domin Allah da kansa ya yi alƙawarin kare addininsa ba da mala'iku ba. Bai yi alƙawarin kare addininsa da mala'iku ba, ya yi alƙawarin kare addininsa ne da mutane. Haka Allah da kansa ya fike cewa walaula daf'ullahi nas, Allah ce ba'dhum li ba'd la huddimas sawami'u wa biya'u wa salawatu wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce ba din ina amfani da wasu mutane ina kare addini ba, da an rushe masallatai da salloli baki ɗaya za a daina. Allah ce zai taimaki wanda suke taimakonsa. Yanzu akwai wani babban sanar, babban wannan da ya rasu, custom, shugaban custom Dikko Indiga ke ce mashi ko? Ƙoƙarin da ya yi ma addini har yau ba a samu wani custom da ya irinsa ba. Yanzu ka je unguwanmu na Karo, custom barrack, duk wanda za ka gani a nan musulmi ne. In ba yanzu daga baya bayan da ake kawo ka, duk wanda za ka gani a wajen musulmi ne. Kuma ga asibitin duk musulmai ne ke kula da asibitin, kuma aikin Dikko Inda ne. Yanzu ga masallatayya sun kai biyu zuwa uku a cikin custom barrack baki ɗaya, amma ne ban ga coci ko waya ɗaya ba, kuma aikinsa ne. Kuma dalilinsa ya sa musulmi suka yawaita cikin wa aikin wa custom. Dalilinsa duka wanda nan da kake ji wanda ya rasu nan, sai bayan rasuwansa duk wayannan abin suke ta bayyana. Kafin hawansa ai ba mu da musulmai da yawa a cikin custom. Bayan samun wannan matsayin ne ya zama da cewa musulmai sun yawaita aikin custom, sakamakon abin da yi ne na ƙoƙari. To saboda haka a kowane mataki a kasuwanci, a harkar siyasa, ya zama da cewa duk inda ka je addinin ka ne za ka wakilta. Daga cikin babban abin da ya jefa mana masifa a ƙasar nan, Wanda yasa aka zamanto cewa an maida addini koma baya shine cewa wai addini daban, siyasa daban. Wanda duk wanda ya zo cikin wannan kujerar wanda ba dan addini ba, addini mai ke addinin sa yake wakilta, kuma yana ba addinin sa ne aiki. Kai sai da aka samu gwamna a Najeriya ya rushe masallacin Juma'a, ya ce kuma jiharsa ba jihar Kiristoci ba ne, ba jihar Musulmai ba ne, jihar Kiristoci ne. A Najeriya ba aka yi wannan. Ya fito ya tattauna ya ce ya rushe masallaci kuma jiharsa jihar Kiristoci ne, ba jihar Musulmai ba ne. To saboda haka wannan matakin sai mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. Matsalolin Najeriya musamman yanzu ga zaɓe ya gabato, Malam Albani da ya yi magana kan cewa Allah ya za a wani abin da yake shine mafi abin da zai zama alkhairi. Zaɓe ne ya taho, duka zaɓe na ga bai wuce kwana 9 ba yau. Kwana 9 yanzu ya rage zaɓe. Hayaniya ya barke a ƙasa, ka duba mutane da suka shiga wahala. Sai ta bayyana yanzu duk hayaniyar da ake ta yi, abin mamaki, talaka fike ta shan wahala. Yanzu ne ya kamata talaka ya gane waye masoyin shi, waye makiyin shi. Abin mamaki wani har yanzu bai gane ba. Yanzu da ake maganar canza kuɗin nan, ba kuɗi a hannun mutane, ana ta shabbaka wahala. Shi shugaban ƙasa kuma ya san manufar da ya sa ya haka. Wallahu alam, alheri ne zai zama ba mu sani ba, sharri ne sai dai gaba za ta bayyana. Amma abin da zai baka mamaki, sai ga gwamnoni nan sun tashi a guguje, sun ruga sun je mutanen da suka ɗauki mutumin nan a matsayin number one shine amirul mu'minina nasu. Amirul mu'minina na yan siyasa ai shine Muhammadu Buhari. Ko kuwa yau sai gashi an ɗauko manyan jagorori na tafiyar sun je sun baka amirul mu'minina su kotu kan cewa wai yana zaluntar talakawa, wai yana zaluntar talakawa. A shekara 8 da Muhammadu Buhari ke ta mulki duk ba a gano ana zaluntar talakawa ba sai yanzu da yake yanzu abin ta shafe su. Da aka dan talaka muke, talakawan mu na shan wahala a jihohi, da aka ƙara ba da lokaci domin a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe, mu ba mu yarda ba, gaskiya an zalunci talaka. Amma a ina suke lokacin da ɗalibai suka kai wata 8 a gida ba sa zuwa makaranta, ana strike na ASUU? A ina suke ba su maka shugaban ƙasa kotu ba? Yadda za gane ba don talaka ake ba. A ina suke lokacin da ake wahalan man fetur? Har yanzu ana wahalan man fetur, kuma yau aka fara wahalan man fetur. Me yasa ba su maka shugaban ƙasa kotu ba domin kawo ƙarshen wahalan man fetur da talaka suke shan wahala a kai? A ina suke lokacin da ake kashe mutane a jihar Zamfara da Maiduguri da sauransu, wanda har yau ana nan ana kidnapping mutane, ana kashewa, ana karɓar kuɗin banza? Duk taron nan da suka yi, me yasa ba su maka shugaban ƙasa kotu ba domin ganin an kawo ƙarshen wannan abu? Me yasa ba su yi haka ba? Ko kun gane karatun? A'a, wai sai yanzu ne, sai yanzu ne yanzu suka ruwa kotu da yake abin ta shafe su cewa za su iya faɗuwa zaɓe. Me yiwuwa wannan dalilin na wahalar da ake ciki da aka jefa mutane zai iya yiwuwan jam'iyyar ta faɗi zaɓe. Shi ne suka ruga da gudu yanzu suka je suka maka shugaban ƙasa kotu, ana zalunta talaka. O wai yau gwamnoni ke cewa ana zalunta talaka. To ban sani ba ko kun yarda haka ne? Kun yarda cewa sun kai ƙara ne saboda ku? Ko kuma saboda maslahar kansu? Wani haɓa gidajen fa zai iya yarda saboda wai shi ake faɗan nan. Ba saboda shi ake faɗan nan ba. Faɗuwarsu kawai zaɓe suke gani. Duk zaluncin da ake ƙasar nan malam, an wulaƙanta mutane a ƙasar nan. An ci zarafin mutane. Yunwa, kayan masarufi ɗin nan lokacin corona nan wani wahala ne ba a shiga ba. Amma wai su ne wai gwamnoni ne ke cewa ana zaluntar talaka. Da haka ya kamata a baka shugaban ƙasa kotu a wato ma talaka hakkinsa. To mu je zuwa. In dai dan manufan kan kuke ba dan talaka ba, Allah muke roƙo ya sa su riga rana faɗuwa. Ita ce fatan mu. In kuma dan talaka suke, Allah ya taimake su. In kuma ba dan talaka suke ba, dan kansu suke, Allah ka sa su riga rana faɗuwa.
Haka lokaci yayi da ya kamata mutane su waye, su san me ya kamata su yi wajen ganin sun samar da shugabanci na gari. Allah muke roƙo ya sa ƙasa ta zauna lafiya, ya amintar da mu, ya ba mu shugabanni na gari. A lokaci ya yi eh wai na gaban daɗe da farawa ba ne ba.
Ka san dama tsakanin magariba da isha.
Eh, ba matsala. Eh, na to saboda haka minti 5 ya an ce sura minti 5. A shi wannan dan uwa, ya sunansa ma? Sunan nasa
Alhaji Falala.
Alhaji Falala ko? To Allah muke sarki muke roƙo, shi Alhaji Falala da ya samu wannan shugabanci da ci gaba, Allah ta'ala muke roƙo ya sa wannan ci gaban ya zama na cewa ya amfane shi da al'umma da kuma addinin musulunci baki ɗaya, ya ba shi daman sauke duk wani nauyi da yake kansa. Don shugabanci da kake ganin sa da matsayi ba ƙaramin jarabawa bace. Allah da kansa ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah zai jarabce ka da alheri ya ga ya adadin godiyanka gare shi, zai jarabce ka da sharri ya ga ya adadin wato haƙurinka gare shi. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan jarabawa da ya masa na alheri ya zamana cewa ya ci wannan jarabawa ta fuskan tafiyar da wannan matsayi da ya samu ta hanyar da ya dace. Allah muke roƙo ya bashi daman wajen amfana da sauran 'yan baya da za su samu dama su ma ya zamana cewa sun amfana da wannan matsayi da ya samu.